Zukatan. To kun ga bala'in da ya faru ga wasu ƴan uwanmu shekaran jiya ko ranar Lahadi. Sun zo sun taru ƙauyensu suna maulidi. Sojoji sun ka zo wai ga sun ka ce akan kuskure sai sun ka jawa musu bom. Amma gaskiya in mun kai la'akari da abin da ya faru, ba magana, ba ma alama kuskure cikin abin. Wai sun ɗauka 'yan ta'adda ne. Don Allah, 'yan ta'adda cikin garuruwa suke? Ina ake neman 'yan ta'adda? Daji. 'Yan ta'adda in ka gane cikin gari sun zo sun yi ta'addanci su koma. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, 'yan ta'adda in sun zo gari, in sun zo ga gari suna shirya taro? Ai su su shiga wannan gida, su shiga wannan gida, su kamo wannan, su kashe wannan, haka suka su yi sauri su fita. To wannan ga kanofi fa, ga rumfuna an yi hadda balon-balon amsa. Da ganin balon-balon jama'a menene ake yi? Buki ne ake yi. Sannan cikin gari sun ka zo sun ka jefa bayin Allah bom, sun ka mutu. Bayan minti 30 kuma waɗanda sauran mutanen ƙauyukan da annan sun ka zo kawo musu ɗauki, bayan minti 30 sai sun ka koma zuwa sun ka jefa na biyu. To in na farko kuskure ne, shi na biyu fa? Don haka ni kan ga fahimta ta gaskiya, ni ban ga abin kuskure ba ciki. Sannan kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, in an sanan ma da sharri, to sharrin da duk an ka ƙulla, in dai an ka cewa ne ya shi faufau ba mai walwale ba. To ai wannan ba shi an na farko ba. Sojoji sun sha jefa mu bayin Allah waɗanda ba san hawa ba san sauka ba, bama-bamai su mutu. Abin ga matsugunnin 'yan gudun hijira jihar Borno, Maiduguri, IDP camp. Me IDP? Wai da Hausa, matsugunnin 'yan gudun hijira. Sansanin 'yan gudun hijira, madalla, ka san Hausa. Sansani ko? Sansanin 'yan gudun hijira ne fa. An kashe musu iyaye mata, an kashe musu maza, an kashe wanda aka kashewa, sun yi gudun hijira, gwamnati ta zo ta yi musu tanti, nan suke cikin tanti. Sai sojoji sun ka zo sun ka jefa musu bom. Eh? Ranan nan na an kai musu tanti. Watan su nawa wurin nan? Kowa ya isa ya san waɗannan 'yan gudun hijira ne. Sai an ka jefa musu, sun ka ce ai kuskure ne ba da gangan ba. Wannan ya faru Borno. Irin ta ta faru cikin jihar Yobe, su ma 'yan gudun hijira, sojoji sun ka zo sun ka jefa musu bom. Nasarawa, jihar Nasarawa ma sun zo sun jefa ma 'yan gudun hijira bom. Zamfara nan sun jefa ma 'yan abin ga sansanin 'yan gudun hijira bom. Cikin jihar Benue sun jefa musu bom. Eh? To yanzu gashi nan ya faru jihar Kaduna. To jama'a, ina tambayar ku don Allah, tunda dai waɗannan sojoji ba su na kowa dambala ba. Kuna zaman shi kenan da an ce ku tai ku samami 'yan ta'adda, shi kenan ku zo duk inda kuka ga dama ɗaya ku jefa bom. Kuma ni abin da ya bani mamaki, wai ashe sojojin Najeriya na da bom mai irin wannan ƙarfi? Ashe wai sojojin Najeriya na da bom wanda an da ƙarfi haka, mai kashe mutane da yawa? Don mini wannan tambayar? 'Yan watanni yanzu, ba a yi shekara ɗaya ba, ba a cika shekara ba, 'yan watanni, kila kun manta. Cikin jagororin 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane, sai mata ɗayan ɗan ta'adda ta haihu, shi jagora. Sai ya gayyato 'yan ta'adda daga ko'ina, 'yan uwansa 'yan ta'adda, a zo a yi biki, mata ta ta haihu. Kaga 'ya'yansu a 'ya'ya waɗanda annan suna kashe su 'ya'yan karnuka ne. To yaya an ka yi? Sai gwamnati ta jiya. Ranar da suke bukin an taru gidan shi wannan ɗan ta'addan, sai an ka turo sojoji, sai an ka turo jirage guda biyu na yaƙi na sojoji su zo su samame su. Kafin su iso, don ku san akwai matsala, kafin su iso su 'yan ta'adda sun samu labari. Don ko da jiragen sojojin sun ka zo, ko kaza babu gidan nan. Na saurari shi ɗan ta'addan wanda aka kai samamen, shi wanda ya gayyato, wanda matar ta ta haihu, ya ce an kashe mai 'yan uwa, kowa ba a kashe ba, ƙarya yake yi. Kowa ba a kashe ba lokacin nan. Ko da jiragen sun ka zo duk sun fita, kaga ya nuna me? Ya nuna abin ya yi leaking, ya nuna suna da informants cikin sojojin. Suna da informants. Don haka da sojojin sun ka zo, umarnin da an ka ba su a yi bombing ɗin gidan gaba ɗaya, duk 'yan ta'adda su mutu a huta.
Da sun ka zo duk 'yan ta'adda sun mutu. Sun ka jefa bom. Kun san ɓannar da bom ya yi? Fallen kwanoni kawai bom ɗin ya tasowa, amma ko gina gidan ba ta tsage ba. Wannan wani irin bom ne? Bom an ka jeho ma gida jama'a, kamar yanzu a jeho bom masallacin nan. Sai a ce da filolin masallacin da katangin masallacin ba abin da sun kai, iyaka fallen kwano kawai na tashi. To mu haka mun ka san bom ɗin sojoji. Amma ina sun ka ga bom ɗin da ya yi ƙarfin haka ya kashe mutane sama da 100, wajen mutum 100? Kaga ya nuna ashe kenan dai akwai matsala. Akwai matsala. Tabbas akwai matsala. Tunda in an ka zo jefa ma 'yan ta'adda bom, bom ɗin da bai da ƙarfi wanda iyaka ta ya tadda fallen kwanna. Amma bayin Allah da ba su san hawa ba su san sauka ba, suna bukinsu, ba inda bukin nan ya saba ma shari'a ta gwamnati. Suna bukinsu sai a zo a jefa musu bom na su mutu duka. Kuna jin 'yan uwansu da ake fira da su ko? Wani ya ce duk 'ya'ya ne sun mutu. Wani ya ce gidansu ɗai, cikin gidansu familinsu mutum 34 nan mutu. Kaga sai a rufe gidan. Ya ce yayanai da matan yayanai da 'ya'yan yayanai duka sun mutu. Haka dai. To jama'a, ina za mu da wannan bala'i? Kuma duk waɗannan abubuwan fa arewa ne suke. Har yau ba sojoji ba su yi kuskuren jefa bam ƙasashen Yarbawa ko ƙasashen Inyamurai ba. Har yau arewa dai ne ita da an karamma. Saboda mi? Saboda rashin haɗin kan 'yan arewa. Yau an waye gari hasada ta wa mutane yawa. Kowa biye ƙafafun ɗan uwansa yake yadda ya kai shi ga ƙasa. To kun ga inda hasada ta kai mu. Yau ba wani dattijo wanda ke magana, iyaka kowa ya yi magana a madadin kansa. Amma yau ba dattijon da ke magana a madadin 'yan arewa su ce, "Eh, mun yadda da wane ya yi magana a madadin," babu shi. Ni ba na ce babu dattijo arewa ba kamar yadda wasu ka cewa. Abin da ce ba wani dattijo mai magana a madadin arewa. Ni kan ban dibin uwayenmu in ce ba dattijai ba ne. Ina fatar kun fahimta. Amma dai yau mutum guda wanda zai yi magana 'yan arewa duk a ce an yadda, mun yadda wane ya magana a madadinmu, babu da shi. Saɓanin sauran yanki, ƙasar Inyamurai suna da su, Yarbawa suna da su. Ku diba ɓannar da Sunday Igboho ya yi. Rugga yake zuwa ya iskan mata Fulani ya kunna wuta, wanda duk ya fito a kashe. Da maza da mata da yara ƙanana a kashe su, a kashe dabbobinsu. Haka lokacin da ya ga ta canza, an fara nema nai, gwamnati ta gaji da abin da yake yi, sai ya gudu. Ya tai Benin da ya shiga jirgi su ta Germany shi da iyalinsa. Sai an haka kama shi Benin. Ka diba manyan su, manyan 'yan ƙabilar su sun ka zo sun ka amso shi. Yanzu yana ya dawo. Kuma har da sa ƙara wai gwamnati Benin ta tsare shi, na ji an ce a biya shi wasu miliyoyin kuɗi. Saboda suna, yanzu inda ɗan arewa ne, da manyan arewa za, 'yan arewan 'yan uwansa za su fitowa su ce, "I, a kashe shi, ai shi yayi kaza, shi yayi kaza." Shi kenan sallama shi. Yau ina ɗan uwanmu Dr. Tukur Mamu? Iyakan laifin Tukur Mamu fa shiga tsakani 'yan ta'adda, kuma wannan ba Tukur Mamu ɗaya, har jami'an gwamnati suna haka nan. Mutum nawa jami'an gwamnati sun ka zan tsakanin 'yan ta'adda da 'yan uwansu an ka sako su. To shi an laifi ne, don haka yau an buga mai tambarin ɗan ta'adda ne. Saboda ya shiga tsakanin 'yan ta'adda da waɗance ne yanga, an su kuɗi gare su a kama waɗancan don su sako 'yan uwansu. Har yau yana can tsare. Kuma har yau baka ji wani jigo na arewa wanda ya fito ya magana game Tukur Mamu ba. Kuma kowa ya san tsarin da ake wa Tukur Mamu tsari ne na zalunci. Ko ka ce mana Tukur Mamu a ɗan ta'adda, ai mun fi ka sani ne, don mu ai 'yan uwa ne. Mu ya kamata mu baka labari ne, ba kai ka faɗa mana labari ne ba. To kaddara ma Tukur Mamu ya yi ta'addanci, da nashi da na Sunday Igboho wahimu ne. Yau Sunday Igboho yana ne ya dawo Najeriya kuma yana nan gidansa. Duk wannan ba wani abu ne illa rashin haɗin kai 'yan arewa, ba mai son wani. Da siyasa ta taso an kai ta kumfan baki. An kai ta kumfan baki. A kada ɗan su kada ɗan, to kun kada ɗan uwanku. To, wace riba an ka samu yanzu? Ko kayan magana shi wancan tsoho mira ne da kai. Wanne da kai?
Sannan mu sadda duk namu ya hau ɗan arewa, in an ka ce shi a shugaban ƙasa, sai ya dibi ƙwararru nasu sai ya jawo su. Amma in an ka ce ɗan kudu, sai ya biɗi tambaɗaɗɗe 'yan arewa su zai jawowa. Tambaɗaɗɗi wanda ba su da wani amfani, kansu kawai sun ka sani. Yanzu duk muƙaman tsaro zamanin Buhari, suwa Buhari ya ba muƙaman tsaro? 'Yan arewa. Don Allah, mai banza ba ta hi su ba? Inda ma an ba kujeran haka nan ba a sa kowa ba, bai yi mana waɗannan da sun an kasa ba zamanin Buhari. Me amfanin su? Amfani guda sun kai, sun sace muna kuɗi, sun jefa ƙasa cikin bala'i. Yanzu ga wani nan tallar, ko da Buhari ya hau, kati ho wannan ta MTN ya kasai su a roadside yake yana tallar kati. Gashi da wai shi adda biliyoyi, shi yana da dukiya ne, yana da har da jiragen sama. Kuma duk zamanin Buhari an kai wannan. Kaga me za mu cewa? Don haka mu maganar mu kawai, waɗannan da abin ya rutsa da su, Allah ya gafarta musu. An kashe su zulman wa udwana, kashin zalunci ne an kai musu. To Allah shi isan musu, Allah shi gafarta musu. Wannan kisa Allah ya sa ya zan kafaran zunubansu. Iya Allah ya sa iyakar wahala su kenan. Ƴan uwansu da iyalansu da sun ka bari, Allah shi musu maganin wannan bakin ciki, don in dai bakin ciki an sa musu shi, Allah shi musu maganin wannan bakin cikin, kuma Allah shi ishe su. Allah ya tsare sake afkuwar irin wannan ta'addanci. Amma tsakani da Allah, bala'i ya yi mana yawa mu 'yan arewa. Jama'a, 'yan ta'adda su kashe mu, yunwa ta kashe mu. Kun san mutane na nan na mutuwa arewa saboda yunwa, ko ba ku sani ba? Yunwa ta kashe mu, kuma a ce daidai da sojojin da an kasa su tsare lafiyar mu da mutuncin mu da dukiyar mu, kuma su zo suna kashin mu. Bala'i yayi mana yawa, bala'i yayi yawa. Sannan wa za ka faɗa ma? Wa za ka faɗa ma? To, babu wanda za ka faɗa ma. Allah ɗaya za mu faɗa mu, kuma yana nan muna faɗa mishi. Allah, ka ga halin da mun ka tsinci kanmu, Allah ka kawo mana, ka ba mu mafita. In don mugun hannu, mun shiga mugun hannu. Wasu saboda biyan bukatocin kansu, mun shiga mugun hannu. To, me za ka yi? Tsohon nan in ka zo sai ya ce ma kai shi ho kujerar ga shugaban sayan ta yayi da kuɗi. Ko shi bai san adadin abin da ya kashe kafin ya hau kujerar nan ba. Kyauta an ka zaɓe shi? Haka kyauta an ka zaɓe shi. Komi aka raba ya raba. Don haka sai abi ta yayi. To yanzu matsayinsa na ɗan kasuwa ya sai kujerar shugaban ƙasa, me yake nema? Riba. Sai ka ce kai ya ci riba. Riba yake nema. Sannan kuma tun da ashe kujerar ba a wanda sai an kashe kuɗi, bayan ya fidda kuɗinsa, ya fidda riba, sannan ya tanadi na sake zaɓe 2027. Yanzu ba cikin aljihunsa zai yi ba, zai tanadi duk cikin dukiyar ƙasa. Sai dai wani hukunci na Ubangiji. Mun riga mun shiga mugun hannu, iyaka mu roƙi Allah ya fitar da mu. Amma a rage hasada, ya ku 'yan arewa. A rage munafunci. Hasada da munafunci sun wa 'yan arewa yawa. Ba 'yan siyasar ba, ba malaman addinin ba, ba talakawan ba. Munafunci ne da hasada. Gashi nan da ɗan uwanka ya samu kafi son banza ta samu. Kai ka zuwa da kanka ka kullo ma ɗan uwanka sharri. To yanzu da hasada da munafunci ba inda sun ka gidandance kamar arewa. To ga inda munafuncin ku ya kai ku nan, da hasada ku. Kada ɗan uwanku ya zama kun ka jawo wani kun ka aza shi. To ga shi. Yanzu wanda adda baki ya taya mai magana. Ni mutum guda ne nika izawa inda yake shi Alƙali Abubakar Salihu, shi ya iya yare ne, ya faɗa mai da Yarbanci ko bai ji. Mallam Abubakar Salihu, ka faɗa mai, kai mai Yarbanci. Kai mai Yarbanci, ya wa sojoji ne magana don Allah su ba kashe 'yan arewa. Sannan ya sani 'yan arewa suna cikin bala'i. Bandits su kashe su, yunwa ta kashe su, kuma yan sojoji su kama kashe su, kisan yayi muna yawa. Mallam Abubakar Salihu Zaria, ya mai Yarbanci, faɗa mai da Yarbanci. Tunda in ba shi ba, to duk waɗanda a kusa gare shi 'yan shan miya ne, duk fadawa ne, kowa abin da ya samu gare shi yake, to yana zuwa ya faɗa mai magana ka ɓata mai rai. Mu ko mun yi Hausa bai jan Hausa. To alhamdulillah, tunda muna da Mallam Abubakar Salihu, shi da iya Yarbanci, ya mai da Yarbanci. To Allah ya shiryar da mu. To kun ga halin da muka samu kanmu ko?
Allah shi kawo sauƙi. Haka ɗaya za a ce, amma ɓanna ce an riga an yi ta. Ba wanda zai iya gyara mana ita illa Allah. To muna roƙonka Allah, don rahamarka Allah, ba don halinmu ba. Allah, wannan ɓanna da mun kawa kanmu, Allah ka gyara mana ita. Allah, ka fi mu sanin halin da Arewa da mutanen Arewa suke ciki. Allah, ba wanda zai fishe mu cikin wannan hali sai kai. Allah, mun tuba ga laifuffukanmu. Allah, ka kawo mana sauƙin waɗannan halayen da muke ciki. Ga tsadar abinci, tsadar rayuwa generally ma, ba abinci ɗaya ba. Ga rashin kwanciyar hankali, duk inda kake baka da hankali kwance. Balle irin mu da kullum an aiko saƙo, sai mun yi mai kaza, sai mun yi mai kaza. Ko mi ba mi za su yi? To shekara nawa yanzu suna cewa su, nice shekara 25 nake da hukuncin kisa bisa kai. Yanzu ko ka kashe ni, wa ka kashe? Tsoho ka kashe, dibo girma geme da hurhura. Tun ina yaro, mutum ban yi aure ba, an kai min hukuncin kisa. Kaga yau shekara 25 kenan. Tun farkon Izala an kai min hukuncin kisa. Kuma mutane daban-daban daban, lokaci-lokaci, ko baka sai ni ban ma san adadin hukuncin kisa da an kai mini ba. To balle waɗanda matsorata waɗanda a cikin daji ɓoye. Kaji, ku dai ji tsoron Allah. Yadda ba ku tsoron Allah, haka shi ma Allah bai tsoron ku. Ku ji tsoron haɗuwa da shi. Wannan bala'i da kun ka jawo mu Arewa, ko haka an ka tsaya dai kun kassara Arewa. Ga mu nan 'yan gudun hijira ne ko ina, yara 'yan ƙanana marayu, an maishe su almajirai. Ba karatun Allah, ba karatun boko, ba wata sana'a. To, duk laifi na bisa kan wa? Yana bisa kan shugabannin da ya kamata su tare, ba su tare ba, sannan da su 'yan ta'addar da annan suna wannan bala'i. Muna roƙon Allah shi kawo mana sauƙi. Allah shi tsare koma abkuwar wannan. Amma dai sojoji, mu kan bayanin da kun kai na cewa kuskure ne, gaskiya ni ban gamsu da shi ba. Ni ban yarda da cewa wannan kuskure ba ne. Sannan in ma kuskure ne, to wannan shi an na nawa? Ku na fi kowa rashin iya aiki, ku zanna kullum kuskure, kuna kashe mutane ku je kuskure. Sannan don me 'yan Arewa ɗaya ku kashewa, ba ku kashe Inyamurai, ba ku kashe Yarbawa? Ku ta inda 'yan uwan shugaban ƙasa ku jewa musu bam mana. In gaskiya ne kuskure, babu inda aka kure sai Arewa. Da ku ji tsoron Allah ya ku sojoji. Bala'in yayi muna yawa. Allah ka shiryar da mu. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.